Attorney General na jihar Kano kuma kwamishinan shari'a Abdulkarim Maude SAN ya bayyana cewa janyewar rundunar 'yan sanda daga halartar bikin ranar 'yancin kai ta ƙasa ta zama barazana ga tsaro tare da haifar da tashin hankali wanda ba a buƙata a jihar. Maude ya zargi kwamishinan 'yan sanda na jihar Ibrahim Adamu Bakori da take haƙƙin gwamna Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na babban jami'in tsaron jihar, bisa abin da ya kira raina ikon da doka ta tanada masa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya riga ya bayyana rashin amincewarsa da Bakori a matsayin kwamishinan 'yan sanda na jihar, inda ya nemi a cire shi nan take bayan da jami'an 'yan sanda suka janye daga halartar bikin ranar 'yancin kai da aka gudanar a filin wasa na Sani Abacha. Yayin da yake mayar da martani kan lamarin, sabon kwamishinan shari'a ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya karya ikon zartarwa na gwamna kuma ya bar shi cikin haɗarin tsaro. Babban lauya ya tunatar da cewa kwamishinan 'yan sanda na ƙarƙashin umarnin doka na gwamna, musamman a al'amuran da suka shafi tsaro da zaman lafiya, sai dai idan akwai umarni kai tsaye daga shugaban ƙasa. Maude SAN ya bayyana cewa CP Bakori ya gaza cika nauyin amana tsakanin gwamna da sufetan 'yan sanda na ƙasa, wato IGP, yayin bikin ranar 'yancin kai. Duk da cewa kwamishinan shari'a ya ambaci sashi na 214 huɗu cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda ke tabbatar da cewa rundunar 'yan sanda ta Najeriya tana da tsarin tsakiya, ya kuma jaddada sashi na 215 wanda ke baiwa gwamnoni ikon bayar da sahihin umarni ga kwamishinan 'yan sanda domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihohinsu.